KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هل يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان يا رمضان رمضان كريم. يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هل يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان.
ثم أتى تعالى على قصة ولادة يحيى. Sannan Allah ya goya akan kisa a haihuwar Yahaya ibn Zakariya, ya goya kisa ta Maryam lirtibatiha, wato don kulluwarta. Wa qad taqaddama fi surati Ali Imran, ya gabata cikin surati Ali Imran, anna ma ra'a Zakariya, lalle abin da Zakariya ya gani min kharqil adati, na sabawa al'ada, fi kafalatihi li Maryam, ga reno ne ga Maryam, a hamalahu ala du'a'i talabil walad, shi ya ɗaukai ga neman addu'a neman ɗa. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa, qala ya Maryam anna laki hadha, qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakariya rabba, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Kun gani abin da ya gani ga Maryam shi ya ɗauke shi ya yi addu'a, ya roƙi ɗa, da ya ga yarinyar ga ta riƙe ibada da kyau, da daddare kullum in an shiga kwana sai ta tashi ta yi ta sallah, ba ta gushe ba sai da ta zama waliya Allah. Daga sama Allah ka sa a tuko tuwa a zo mala'iku su ɗauko su kawo mata. A ɗebo ɗayan itace, bai san inda aka samu su ba, duk birnin abin da Dimashka babu inda aka samu su. Sai iske ya ce shi, Maryam, ina kika samu abincin ga wai? Ya dibe ta ga ta ai yarinya ya tsilo, ba a daɗe da yaye ta ce, huwa min indillah, daga wurin Allah aka kawo shi. Yayi shiru, ta ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin, Allah yana azurta wanda ya ga dama babu kida. Ya ce a yarinya ta gane haka wale ni rabbi habli. Hunalika da'a Zakariya rabba. Na wurin Zakariya sai ya kama addu'a ga Ubangiji, rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyibatan. Allah roƙonka nake ni ma ka bani zuriya ɗaya ba irin wanka, innaka sami'ud du'a. Yana ta yi, yana ta yi, fa nadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'ika ya kire da dare yana sallah cikin masallaci, an ka faɗa mai an ba shi ɗa. To kun gani kissa tasu kamar haɗe na take da ta Maryam, wannan shi ya ɗaukai ga addu'a da ɗa. Wa anna Yahya musaddiqun bi kalimatin min Allah, Yahya mai gaskantawa na da kalma daga Allah, illa anna dhikrahu hunaka, sai dai an bato ne nan wurin, li izharil qudrati ilahiyya, a ambata yana nan, wato hunaka an bato ne can wancan wuri suratu Maryam, li izharil qudrati ilahiyya, don a bayyana kudura ta Allah. Wa dhikruhu huna, an bato ne ku nan wurin nan da muke yanzu cikin wannan sura Maryam, li izharil hikima, don a bayyana hikima fi talabil waladi, abin da a hikima ga biɗaɗɗa, mutum ya samu mai kama mai da ajazi in ya kasa nan gaba, sai ɗan ya kama mai ya kawo mai abin da ba shi iya yi da kai ne yanzu. Walil warasa, sannan kuma ɗan ya gaje shi in ya mutu ya gade. Mutane suna da ban mamaki, sai ka ga mutane na ta jin takaici, wane wai son ya kai ɗa ne ya gade, ai mu ya kamata mu gade ɗa shi, ka yadda ubanka na shi ya haife ka, abin da an nashi bari ɗiya ne su gade shi, ɗiya ubansu suka gado. Kowane uba ɗiya ne ka gado ne. Idan uba yana da abin da yake da shi, ka ije ɗiya ne ka gade, ka yi zalunci, azzalumi ne kai, ba mutumin kirki ba ne. Kowane uba ɗiya ne ka gado, ko waɗanne ɗiya ubansu suka gado. Saboda haka hikimar neman ɗa don ya taimaka maka Da ajizika in ka kasa wani warasa don ya gade ka, ya gade ka lokacin da ka mutu. Wallahu munazzahu an zalika, Allah ana tsarkake shi daga wannan. Shi Allah bai da buƙatar mai gado, bai da buƙatar mai taimako. Wala yakul lahu waliyyun min adh-dhill wa kabbirhu takbira. Wa dhkur fil kitabi Maryam.
واذكر بالكتاب مريم إذا انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
To wadhkur fil kitabi, ka ambata cikin littafin nan na Alqur'ani, ka ambaci Maryam, ay khabarha, ka ambaci labarin Maryam. Idan ta baza min ahliha, lokacin da ta fita daga mutanenta, ta samu wani wuri makanan sharqiyyan, wani wuri can wajen gabas da gari. Ai itazala fi makanin nahwa sharqi min ad-dar, wato ta abin nan ta nisanta ga wani wuri wajen gabas min ad-dari, daga garin da take ciki. Addari nan wato gari. Wata ga min dunin hijaban, ta riƙe hijabi tsakaninta da mutane. Arsalat sitran tastatiru bihi, ta saki wata sutura wadda take kare kanta wanda ba a ganin ta cikin suturar. Ta yi wannan abin nan letufalliya ra'asa don ta abin nan ta bayyana kanta ta gyara. Abin nan faktalat bi nafsiha, sai ta keɓanta ita kaɗai da kanta, ai thiyabiha aw thiyabiha, ko ta keɓanta da tuwayenta, aw ta ko kuma ta keɓanta, aw ta ga tasilu min haidiha, ko ta keɓanta don da ta yi al'ada ta ƙare, ta keɓanta da al'ada ta kama ta, sai ta hita da masallaci ta koma wani wuri ta ɓoye. Ai to ga diyar asa, ta rufe kanta, tana nan ɓoye kamin al'ada ta ɗebe mata ta dawo masallaci ta zauna. Fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika ruhin mu zuwa gare ta. Ruhin mu a nan mala'ika Jibrilu ya mata sallama, fa ta matsala laha, ya sifantu gare ta. Ba da lubsi thiyabiha, bayan ta sa tuwayenta ta kimtsa kanta, sai gashi ya misaltu gare ta basharan sawiya, namiji wanda yake mutum kammalalle, tamar khalqi, wanda baya da naƙasa ga halitta ta kowace iri. Sai ta gane bayan ta sa shamaki ta rufe, sai ta gane cikin lungu da take. Qalat inni a'udhu birrahmani minka.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Da ta ga wannan mutum ne bayan ta keɓe kanta daga mutane, ta hito daga wajen mutane, ta baro su, kuma mutumin da ya shigo wurin ta kuma ta inda ya biyo ba. Ƙala sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ni na roƙi rahmani ya shiga tsakanina da kai. In kunta taqiya, in mai takawa kake, to ka bari. Fatan ta yi an anni, ka nisanta da gare ni bi ta'awuzi, saboda na yi a'udhu billah. Don wanda ya ga abin da ya ka tsoro duka ga Allah ya kamata ya nemi taimako. Wa fi isti'abina isti'adatina, wato a cikin wannan isti'aza da muka yi, tazkirun bi taqwa, tana tunatarwa ga taqwa azzajira, taqwa mai tsoratarwa anil munkari, ga abin kyama. Saboda haka in dai taqiyan kake mai taqwa, to ka bar wurin ka. Kala ya ce mai taqwa nake, amma ban bari wurin ka. Inna ma ana rasulu rabbika, ni da ma manzo nake na ubangijinka, Allah ya aiko ni. To da ni aka aiko ka? Yace li ahaba laki gulaman zakiya, don in baki da tsarkakakke ɗahira min zunubi, wanda a tsarkake ga zunubi bin nubuwa da annabci. Wa quri'a li yahaba. Qalat anna yakunu li gulamun.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر
Ahaba laki, in baki kyauta, gulaman zakiyan, yaro tsarkakakke min zunubi. Qalat anna yakunu li gulamun, sai ta dibi wanda an ka saba, ta ce ya za a yi in samu ɗa, walam yamsasani basharun bi tazawujin, babu namijin da ya shahe ni da aure, ban yi aure ba, walam aku bagiyan, kuma ban ba mazinaciya nake ba, to ai kaka in samu ɗa? Ban yi aure ba, ban sadu da namiji ta hanyar aure ko ta hanyar zina ba, ya za a yi in samu ɗa? Qala al'amru kadhalika, ya ce wa ki ji na faɗa miki, ban san wanda za a yi ki samu ɗa ba. Bari tambaya ta, ban san wanda za a yi ki samu ɗa ba. Al'amru kadhalika, al'amarin dai haka yake wanda Allah ya umarce ni, ke ji abin da ya ce in faɗa miki. Na khalqi gulamin minki, na halitta ɗa da gare ki, min gairi abin, ba tare da uba ba. Saboda haka ni dai an ce an kawo sako kuma na kawo. Qala rabbuki, haka ubangijinki ya ce, huwa qala rabbuki, ubangijinki ya ce, huwa alayya hayyinun, baki da ba tare da miji ba abu na mai sauƙi ga ki ji abin da ubangijinki ya ce. Bi an yanfuka, yayi bushi, bi amri wa bi an yanfuka Jibrilu bi amri fiki, da umarni na Jibrilu ya busa cikin ki. Fata hamali bihi, ki samu cikin nan, bushin nan dai ya isa sai ki samu ciki. Walakin ma dhukira fi ma'ana al'illa, sai dai abin da aka ambata shine ga ma'anar illar. Don haka a dafa alaihi wale na ja'alahu ayatan, wannan shine illar da ta sa za a baki wannan ɗa, don ya zama aya lin nasi, ga mutane, ala qudratina. Abinda an ka saba, mace ba ta haihuwa sai ta haɗu da namiji. To Allah yana so ya gwada kudura ta, ya gwada wa mutane ko babu namiji tana iya haihuwa. Don haka Maryam za ta haihu ba tare da miji ba. Wa rahmatan minna, kuma don ya zan tausayi gare mu, liman amana bihi, ga wanda ya imani da shi. Wa kana khalquhu amran maqdiyan bihi, kuma halitta ce al'amari na an riga an yanke hukunci da shi, fi ilmi, a cikin sani na, inji Allah. Sanin Allah an yanke hukunci za ki haihu. Fa nafaka Jibrilu fi jaybi dir'iha, sai Jibril ya yi bushi ga aljihun rigarta. Fa hasad bil hamli fi badaniha, sai ta ji motsin ciki cikin cikinta, ta je ta ɗauki ciki musawwara, kamar an suranta shi. Fa hamalatu.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To fa hamalatu, sai ku da ikon Allah ku sai ta samu cikin nan. Wanta ba sai kunya ta kama ta. Ba ta yi aure ba, ga ta da ciki. In ta te gari ana kiran albatul, mace mai yawan ibada. To gata da ɗa, gata da ciki, ni za ta ce wa mutane? Duk mutum, kowane irin mutum da Allah ya taimaka ya riƙa ibada, to waɗanda ba su son addini abin faɗi ɗaya suka fi gare shi, abin faɗi ɗaya suka fi gare. Ta ce to wannan abin kunya, gata ta samu ciki, sai ta hita da gari. Wanta ba za bihi makanan kasiya, ai ta nahar bihi makanan kasiya, ta nisanta da shi makanan kasiya, wuri mai nisa, ba'i da min ahliya, ta tahi inda babu kowa, tabba mutanenta. Malam tana tahiya ta sa gaba cikin daji da ko ta mutu ko ta yi rai, amma ba ta nuhin dawowa gari, saboda ba ta sa abin da za ta fuskanta na walakancin mutane ba. Tana cikin tahiya fa a ja al-mahadu, sai naƙuda ta zo mata.
فجاءها المخاض إلى جذع النخلة، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني، قد جعل ربك تحتك سريا.
To tana tahiya fa a ja al-mahadu, sai naƙuda ta zo mata. Ja biha, naƙuda ta zo da ita, ai abin na azhara, ai azhara, wato ta bayyana, azharaha al-mahadu, naƙuda ta bayyana gare ta. Wato abin da aka ce ma naƙuda waje ulwalada, ciwon nan da mata ka samu lokacin haihuwa, ciwon cikin nan mai tsanani, to shine naƙuda.
Ko da Allah da iko ne naƙuda ta zo mata ila jiz'in nakhlati, ta kai ga kututturen dabino, li ta'tamida alaihi, don ta jingina gare shi. Kun san wato idan mace za ta haihu ana buƙatar taimako gare ta, domin in ba a taimake ta ba, in ta yi zaune ko da ta so ta haihu ba ta haihuwa don ta daɗe hanya, babu inda zai biyowa, sai ta yi ta wahala. Shi yasa aka faɗi tsohon waɗanda sun ka san wadda aka naƙuda, sai a bata wani abu a ce ta riƙa kamar gado haka, a ce ta riƙa ta aje ƙafafunta ƙasa, ta buɗe ƙafafunta domin ya samu hanyar hitowa. In babu komi a bata kujera babba, a ce ta aza hannuwanta gwiwoyinta ƙasa don dai ya samu hanyar da zai hitowa. Wayanda sun ka haihu ba su samu mai kulawa ba, nan na sai ka ji an ce ɗa ya mutu, ta makure shi, ƙawawanta sun mace, ya shigo ya sako ya ɗaya ta mace ƙawawa, shi ke sai ya mutu. To amma wanga ita ɗaya ba ta da kowa, sai Allah ya kawo ta wajen kututturen dabino, sai ta kama kututturen dabino ta riƙe, ƙawawanta na ƙasa suna buɗe, sai ta haifi Isa. Kun ga wata hikima ta Allah. Ga ta nan ila jiz'in nakhlati li ta'tamida alayhi, don ta jingina gare, wa walada, sai ta haihu. Wal hamlu wat taswiru wal wulada fi sa'atin, da ɗaukar ciki da suranta da ya girma da haihuwa ta yi cikin awa guda an kai. To sai ga Maryam tsaye tana kuka kuma. Kala ya laitani mitu qabla hadha, kai to dole a ce na mutu kamin in haihuwa ka. In na ce gari mi zan ce wa mutane? Dole a ce na mutu. Wa kuntu nasayan mansiya, in zama wani abu wanda aka mance, ai shay'an matrukan, wanda aka mance da shi, la yu'rafu wa la yuzkaru, ba a san shi ba, ba a magana. Tana kuka tana wannan magana, ita ɗaya babu kowa cikin daji. Sai Isa ya yi magana, wana da min tahtiha, sai Isa ya kire ta daga min tahtiha, da ƙarƙashin ta, bi ƙasar mimi min tahtiha, wa quri'a bil fatai man tahtaha, wannan da aka ƙarƙashin ta sai ya kire ta, ai al-mawlud, shi jaririn ta sai ya kire ta. Wa huwa Isa, shine Isa alaihi salam. La'annahu asfala minha, man tahtaha, wanda aka ƙarƙashin ta jaririnta, la'annahu asfala minha, don ƙasa gare ta yake, inda ma walada, inda ma wulida, lokacin da aka haife shi. Yace inna Allah ta hazani, inna kake bakin ciki. Kada ja'ala rabbuki ta take sariya, haƙiƙa Allah ubangijinki ya samu ki ruwa masu naso ƙarƙashin iccen dabino na. Amma kada ka faɗa mata ta dai riƙa dabinon kuma ta haihu. Ya ce to ta babbakin ciki. Allah ya sa mata ruwa gehen iccen dabino na har ma'i. Ay nadijan, mai kullowa, salihan, wanda ya dace lil ijtina'i, a neme shi. Kana kadin kada daman noron ya tashi, amma da ta haihu wurin sai marona ya kullo da ruwa, ruwan sanyi. Kun san mu yanzu in mace ta haihu sai a ce ba ta shan ruwan sanyi. Al'ada ce tamu, al'ada ce tamu nan. Ai wasu na tahowa nan da yake ba ita al'ada su ba, su haihu nan cikin mu kuma su sha ruwan sanyi su yi ta abubuwan su kuma su wanka na bayan da muka yi kuma su cutu ba. Amma mu al'ada ce tamu, mun riga mun saba. Wato al'adar musulmi na wanga gehe wato tana da sauƙi, duk abin da aka wahala ba su da shi. A lokacin itace ko ina nan daji na, da mace ta haihu saro itace ɗaya aka yi ta dawa mata ruwa ta sha ta yi wanka, kun ga babu wahala, babu wahala. To shi na kun ka iske wannan al'ada an ka saba da ita. To amma ita Maryam ba shi a al'ada su ba, ruwa aka sha na sanyi, a ci ɗiyan itace ɗanyu, a ci ɗiyan itace ɗanyu, a sha ruwa a ƙoshi, shi kenan kuma. Ya ce wa huzi ilayki bi jiz'in nakhlati.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا
Ila kana ya bisa an ce icen dabinon busasshe na wal ba'u za'ida bi jiz'in nakhlati ay wa khuzi ilayki jiz'an nakhlati. Me za a yi? Yace to saqi da alayki bi dammi ta'i wa takhfifi sin tusaqit wa bi qira'atina wato asaluhu bi ta'aini tasaqat a qulibat thaniya sinan wa udgima fi sini tasaqat wato tusaqid alayki rudaban janiya, jijjiga iccen nan ɗiyan itace ɗanyu za su sauko gare ki rudaban ɗanyu. Abin nan tamiz wato rudaban janiya wayanda ake ci, wato ɗanyu wayanda ake ci. To yanzu kun ga ɗanta ya yi mata bishara cewa akwai ruwa, kada ja'ala rabbuki ta take sariya. Sannan ya ce ki jijjiga iccen dabinon nan ɗaya su tuɗo ki ci. To in ta ci dabino sai mi ya ce wa kulfakuli minar raɗabi, ɗayan itacen nan ki ɗebe su ki ci ɗanyen nan. Wa shirabi minar sariya, ki sha daga ruwan nan. Wa ƙarri aina, ki kalle ni ki samu natsuwar ido bil waladi, abin nan da haihuwa. Aina wato tamyiz muhawwala ana fa'ili, ai li taqirra ainuki bihi, don idanunki ta natsu da shi, taskun ta natsu, fala tadmahu ila ghairihi, ba ta cirata ga kallon wani wanda ba shi ba. Ɗanta duk kai mata wannan bishara. To inna ina gaya miki za ki shiga gari, bai iya tahiya, duk ɗumin gada yake bai iya tashiwa, jariri na bai iya tashi, duk ɗumin gada yake bai iya tashi, ɗauka ce za ta yi. Ya ce to ki ɗauke ni. Fa in ma fihi idgamu nuni in ash-shartiyya fi ma az-za'ida, fa in ma tarayinna, idan dai ki gani tarayinna asaluhu wato tarayinna fa huzifa minhu abinna lamul fi'ili ay al-ya'ul ula wa aynuhu aynul fi'ili ay al-hamza wa ulqiya harakatuha ay harakatul hamza ala ra'i wa kusirat ya'ud damiri liltiqa sakinaini. Wa in ma tarayinna, wa in ma tarayinna min bashar ahada, in ma ke ga wani mutum cikin mutane, wa yasaluki an waladiki, yayi miki tambaya don ya gane bakin cikin ta, me za ta ce mutane ga ɗanta, ba ta yi aure ba. To in ki ga wani ya tambaye ki game da ɗanga, abin da ɗaya za ki ce mai faƙuli inni nazartu lirrahmani sawman, ni na alƙawarin azumin magana ga rahmanu, ni ban magana yau. Ce mai ɗaya haka ne, inni nazartu lirrahmani sawman, ni na alƙawarin magana, in saka an kalami, na yi alƙawarin kame bakina daga magana fi sha'ani ga sha'anin yaron ga wa gairihi da sha'anin wani ne mina unasa na mutane, bi dalili falan ukallima al-yawma insiya. Yau kam, yau dai azumin kwana guda na zan yau, kowa ba wa magana cikin mutane yau. Ku tambaye shi, shi yaro yayi muku bayani da kai ne. Yau kam ni na yi azumin magana. Ɗanta na ka fara mata wannan, to ga ta nan ta tallaba abinta. Fa atabbihi qauma tahmil.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Fa atabbihi qaumaha, sai ta zo da ɗan jaririn ga, ta zo da shi wajen mutanen ta, tahmiluhu, tana ɗauke da shi, tahmiluhu wato hal, wato tana ɗauke da yaron, duk da gada ya kai bai iya tashi, yana nan kwance, to ga yana ta ɗauko abinta. Fara abu sai sun ka gane ta ɗauke da jariri, kuma da gani ne akwai alama yanzu an karɓe shi. Kalu sai suka ce ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, hakika ke zo ma abin mamaki azima, abu wanda abbabba, haisu a teti bi waladin min gairi abin, lokacin da ki zo da ɗa babu uba. Maryamu, wanga irin abu ina ki samu jariri? Ya ukuta Haruna, ya uwa Haruna, akwai wani mai ibada ana ce mai Haruna nan masallacin. Ya uwa Haruna ga ibada, Haruna ke dai a uwa Haruna ga ibada. To wanga abu kaka an kai ki samu da Kun ga ba su iya gane wani abu, amma dai mamaki suka yi, ba su iya cewa suna tuhumar ta kai tsaye da wani mutum, amma dai mamaki suka yi na ta samu. Shi Haruna wa huwa rajulun salih, mutum na wanda yake mai mutumin ƙwarai. Ai ya shabihata hufi iffa, ya wadda ta yi kama da Haruna wajen kamun kai. Ma kana abuki mura'a sau'in, babanki ba mugun mutum na ba, zaniyan, babanki ba mazinaci na ba. Wa ma kana ummuki bagiyan, uwarki ba karuwa ce ba, zaniya. Wa min aina laki hadha walad? Kun ga wanda yake a dan karuwa na, idan yayi karuwanci ba a mamaki ne. Eh, ba a mamaki ne, ba wai ana nihi a duk wanda ɗana ya yi zina shi ma ya yi zina ba shi aka nihi ba. Mamaki dai na aka yi wanda dai ya zama gadon ta yi, in ya yi ba a mamaki ne, amma wanda bai yi gadon ta ba ana mamaki ne, don kamar ita ba ta yi gadon ta ba, sun ba da shaida. To ina kin samu ɗa? Wa min aina laki hadha walad? Daga ina ki samu wannan ɗa? Ba ta da ansa. Ɗan ya ce ba ki iya ba da wagga ansa yau, ki ce ke yi alkawarin azumi, azumin magana, duk abin da kika so e ishara gare ni. Sai ta daga harshe haka, fa asharar ilai, ai ku tambaye shi, gashi nan, ku tambaye ina an ka samu shi. Fa asharar ilai.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
To fa asharar lahum ilaihi, sai ta yi musu ishara ga yaron, sai ta sa harci ta yi nuna su, wanga tambaya da kuka yi min, ku tambaye wanga. An kallamuhu, an kallimuhu, ku yi mai magana. Wa hadha yadullu ala annahu huwa alladhi kallamaha, wannan ya nuna dan nan shi na yi mata magana inda wuladati, sadda ta haihe shi. Kalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan? Yaya za mu yi magana da man kana, ai mun waje da fil mahdi, wanda an ka samu cikin raggan goyo, sabiyan yana yaro, yaro na cikin raggan goyo, ki ce mu yi magana da shi? Wace irin izgidi na kika yi da mu, Maryam, ki ce mu tambi jariri? Sai jariri ɗaya ya gyara zama, tashi abba iya yi, amma yana iya yin zaune. Sai tashi zaune, ya shaye huska ta yi, ya kalle su. Kala inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah nake.
إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kala, sai yaro ɗaya ya gyara zama, ya shaye huska ta, ya ce ni Abdullahi, ni fa bawan Allah nake. Atani alkitaba, nan gaba zai bani littafin Injila. Waje alani nabiyan, nan gaba kaɗan zai sani in zama annabi. Waje alani mubarakan, kuma zai sanya ni in zama mai albarka, aina ma kuntu, duk inda na kasance. Aina fa'al linnasi, wanda an mai albarka, mai amfanin mutane. Duk wanda ka amfanin mutane da irin matsayi nai, idan malami na mai yana karantar da mutane kyauta, yana koya musu alheri, to shi a albarka ta gare su. Idan mai kuɗi na, ya riƙa yi musu nasiha ga kaya nai na saisuwa, ya riƙa ɗiba kuɗi ya ba su, shi albarka ta gare su. Idan mai mulki na, ya ba su kariya da tsaro, ya ɗibi 'yan kuɗin nan ya riƙa yan musu, shi albarka ta gare su. To na fa'alin nasi, ni Allah ya sani in zama yawan amfani ga mutane. Wa hadha akhbarun bima kutiba lahu fil lawhi, wannan labari ne yake basuwa ga abin da aka rubuta mai cikin lawhil mahfuz. Fal madi bi ma'ana al mustaqbal, wato madi na ma'anarsa abin da za a yi. Da ya ce a ni dinga Allah ya abin da Allah zai ban, ya bani littahi, ya sani in zama annabi, ya sani in zama mai albarka. To.
To abin da ya kami wato sai ya fa'alu, Allah zai sami albarka, Allah zai sa bani littahi, zai sani in zama annabi, zai sani in zama mai albarka. Shi ya kami ba yanzu ba, yanzu bai zama annabi ba, amma dai zai zama. Wa wasani bi salati, kuma ya yi min wasiya da sallah, nan gaba zai bani umarni da sallah, wa zakati da zakka. Amara ni bi
ويوم أبعث حيا.
Wassalamu min Allah alayya, sallamar Allah, sallama daga Allah zuwa gare ni, yawma wulidtu, radda aka haihe ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ubasu hayyan, da ranar da za a ta da ni mai rai, kamar wanda an ka faɗa wato ga wanda ya gabace shi, wato Yahaya. Yuqalu fihi ma taqaddama fi sayyid Yahaya, abin da an ka faɗa ga sayyid Yahaya an faɗa mai iri ne. Wa huwa aminun fi hadhihi al-ayyam al-makhufa, shi ma ya samu amincin Allah da kariya Allah cikin waɗanga yinoni masu tsoro. To ko gobe yaro ya zama mai kyautata ga uwaye ne, haka yake. Hadisi ya ce fala ya'malu barru liwalidayhi, fala ya'malu barru ma sha'a falam yadkhul an-nara, wala ya'malu aqu ma sha'a falam yadkhul al-janna. Da mai kyautata ga uwaye ne yayi abin da duk yaka aikata, har abada bai shiga wuta. Da mai walakantawa ga uwaye ne duk ibada da zai yi duniya ya ce har abada bai shiga aljanna. Wayanda ka kyautata ma uwayensu, Allah ya ce ula'ikal ladina nataqabbalu anhum ahsanu ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa ada sidqil ladhi kanu yu'adu. Diya masu kyautata ma uwaye ne, duk kowa da an mai kyautata ma uwa ce da uba ne, Allah ya ce ula'ikal ladina nataqabbalu anhum ahsanu ma amilu. Diya masu da'a ga uwayensu, su ɗaya muka karɓa aikinsu mai kyau wanda sun kai. Ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsanu ma amilu. Waɗanga masu kyautatawa uwayensu, masu hankuri da uwayensu, masu ladabi da biya ga uwayensu, su ɗaya muka karɓa aikinsu mai kyau. Wanda tajawazu an sayyi'atin, su ɗaya muka yahiwa ga aikinsu mara kyau. Wanda tajawazu an sayyi'atin fi ashabil janna, kuma suna cikin yan aljanna. Wa da sadiki, kuma alƙawarin gaskiya na alladhi kanu yu'aduna, wanda suka kasance a yi musu. Kuna ji matasa, duk wanda ka sai ya shiga aljanna to ya kyautata ma uwaye. Duk abin da za ka yi mai kyau ka yi, in dai babu da'a ga uwarka, babu da'a ga ubanka, babu girmamawa gare su, babu taimakawa gare su, to Allah bai karɓa ibadarka. Allah bai karɓa ibadarka. Saboda haka wanda duka son Allah ya anshi ibada ta to ya zama mai da'a ga uwaye ne. Don haka matasa, a yi gyare-gyaren da ya kamata a yi, a tuban ma Allah, a taimaka ma masu raunin ga. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, hadisun sahihun. Hal tunsaruna, ai ba don komi aka taimakon ku, wa turzaquna, ana ba ku arziki ba, illa bi du'afaikum, sai da masu don masu raunin gara ku, uwaye tsofaffi, don suna aka taimakon ku. To ku taimaka musu in kuna son ku gama lahiya da duniyar nan. Don ga aya da kuka ji na ambata, kissa ce ya ɗauko ta mutane, umarnin da ya basuwa da kyautata ma uwaye, da ya ƙare waɗanda ka yin addu'a ga uwayensu, rabbi auzi'ni an ashkura ni'amataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana a'mala salihan tarda wa aslihi li fi zurriyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Yace to ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa ada silqi alladhi kanu yu'adu. Amma mutanen da ba su kyauta ma uwaye, abin da ya faɗi gare su bai da daɗi. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, labarin da ya faɗa game da su baya da kyau. Su ‘yan wuta na ba su shiga aljanna, ba su maganin ‘yan aljanna ya an lahira, ba su shiga aljanna, ko ‘yan aljanna ba su gani sai irin nasu wayannan da sun karayu tare da sunan duniya.
Duk wanda kai ibada, in dai baka kyautata ma uwarka da babanka, baka shiga aljanna. To amma in mutum na kyautata musu, to Allah da kai ne ya aiko sallama kamar kun gajiya: wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryam.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika, mai magana ga, wato mai waccan magana da kun kajiya tun ɗazu game da kyautata ma uwa ta, yana kare uwa ta, Isa ibn Maryam, Isa na dan Maryam. Qawl al magana gaskiya, bin nasabi qawl al haqqi bi taqdiri qultu, qultu qawl al haqqi, al qawlu qawl al haqqi, wa bi qira'atin bir raf'i qawlul haqqi, khabru mubtada muqaddar, ay qala ibn Maryama qawlul haqq. Ibn Maryama ya faɗi magana ta gaskiya. Alladhi fihi yamtarun, Isa ne dan Maryama wanda kuke jayayya game da al'amari ne, minan muriya, na jayayya ta shakka, ay yashkuna, wanda suke shakka game da shi, to shi na ka magana ka. Wa humun nasara, su nasara su ne ke shakka game da shi. Haisu qalu inna Isa ibn Allah, lokacin da suka ce Isa dan Allah. Su nasara ibada gare su amma jahilci gare su, da sun ga abin mamaki kawai sai su kama bauta. Wanda sun ka ga jariri na magana suka ce wallahi wanga dan Allah na. Abu da haihuwa ta shi na wagga magana ko gargada babu, wallahi dan Allah na. Ai shi mutumin da ajahili yana son addini, to wata karama ma ta waliye ya ɓoye ta akai gare shi, da ya gane ta yanzu yana mai da waliyi na Allah. Saboda haka suka ce Isa ibn Allah. Wala kama qala yahudu, kuma ba kamar wanda Yahuda sun ka faɗa ba, annahu ibn Yusuf an-Najjar. Su ko Yahudawa yan sharri, sai sun ka ce Maryam ba Allah ne ya haifar da ita ba, zina ta yi ta same shi. Dan gidan Yusuf an-Najjar ne, ibn ammi Maryam, dan ammi Maryam, alladhi kana ma'aha ya khadima ne masjida, wanda yake tare da ita suna hidiman masallaci, alladhi yamnata Jabal Sayfon, masallacin da ke wajen dama ga Jabal Sayfon. Wala yu'lamu min ahli zamanihi ma ahadu ashaddu ibadatan wa shahada minhum. Da Maryam da Yusuf an-Najjar, wato babu wani wanda an ka sani yana ibada Allah kamar su a duniya da wannan lokaci. Sai sun ka ce to shi na yayi zina da Maryam samu Isa. Kun ya tashi hukunta al'amari, hara da an yi hudisa, ya so ya haddasa wani al'amari, fa innama yaqulu law kun, ce ma abin da ya kai zamo, fa yakunu, sai abin ya zamo, bir rabi fa yakunu, bi taqdiri huwa, ay huwa yakunu ba'da al-fa'i fa huwa yakunu. Wa qura bin nasbi bi taqdiri anna, wato fa innama yaqulu lahu kun, abin an yakuna, wato sai abin ya zamo. Wa min zalika khalqu Isa min ghairi abin. Allah in ya nuhi ya abu, cewa da ya kai kun, sai abin ya zama. To Allah ya nuhi halitta Isa, sai ya ce mai kun, da kalmar kun annabi Isa ya kasance. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Wa min tamami qawli Isa, cikin cikon magana Isa, maganar da ya dore yi da to cikin cikon maganar ya ce musu: wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine ubangiji na, shine ubangijin. Ni ba dan Allah nake ba, da ni da kuwa Allah guda ya halicce mu. Fa abuduhu, ku bauta mai shi kadai, bi fata ya anna, wato wa anna Allaha bi taqdiri udhkur anna Allaha, ya Isa, ya Isa, udhkur liqaumika anna Allaha rabbi wa rabbukum fa abudu, wa bi kasriha bi taqdiri kun, wa inna Allaha, ay wa qul inna Allaha, wato rabbi wa rabbukum, bi dalili ma qultu lahum, saboda dalilin da ya ce ai abin da ka ce min in ce kul, na ce Kuma ma qultu lahum, ban ce musu komi ba, illa ma amartani bihi, sai da abin da ka umarce ni da shi. Ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Na gaya musu ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku, na faɗa musu haka. Hadha al-madhkuru siratun mustaqim, wannan abin da aka ambata shine hanya Allah madaidaiciya. Siratun mustaqim, cewa Allah shine kadai abin bauta, baya da abokin tarayya. Siratun mustaqim ay mu'addun ila aljanna, hanya madaidaiciya wadda duk wanda ya bita za ta kai shi cikin aljanna. Wannan shine siratun mustaqim, shine hanya madaidaiciya. To da albarka sunayenka Allah ka shirya mu ga hanyar ga madaidaiciya, ka daidaita mu bisa ga hanyar ka madaidaiciya, ka ba mu kariya da tsaronka, ka kare mu daga sharrin zukatanmu, ka kare mu daga sharrin shedan da jama'a ka kare mu daga sharrin mutane da aljanu da sauran halittunka. Allah ka ƙara mana imani da lahiya, ka anshi ibadodinmu, kuma ka ba mu ikon kwana nan wurin. Nan za mu kwana insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Taimaka mana Allah, ka gafarta mana dukkan zunubanmu, gangancin mu da kuskuren mu Allah ka gafarta mana, barnan mu da jahilcin mu Allah ka gafarta mana, koyan mu da bayyanan mu Allah ka gafarta mana, zunuban mu na farko da na ƙarshe Allah ka gafarta mana. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana tsoronka, Allah ka ƙara mana ibada da ikhlasi, Allah ka raba mu da sabonka, Allah ka raba mu da sha'awar sabonka. Saboda rahamarka Allah ka ƙara mana imani da lafiya. Allah ka warkar da mu daga dukkan cuta. Ya Allah ka warkar da mu daga dukkan cuta. Ya Allah ka warkar da mu, ka warkar da marasa lafiya, ka warkar da bayanka musulmi da ba su da lafiya ko ina su. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta ma uwaye. Allah ka gafarta ma uwaye. Allah ka gafarta ma uwayensu. Allah ka gafarta ma kakanninsu. Allah ka gafarta ma yannansu da kannansu. Allah ka shirya mana ɗiya da zuriya. Allah ka sa musu albarka. Allah ka gafarta musu. Manyansu da ƙananansu Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka taimaka mana ka shirya mana su. Ya Allah ka taimaka mana ka shirya mana su. Ya Allah ka taimaka mana ka shirya mana su. Allah ka buɗe kwakwalwarsu, ka sa karatu da jarabawa da suka zanna mata makaranta, Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Ka kare su daga sharrin malamansu, ka kare su daga sharrin ɗalibai abokan karatu. Da mu da suwa ka kare mu daga sharrin maza da sharrin mata, ka kare mu daga sharrin. Ka shirya mu, ka shirya mu, ka shirya mu, ka daidaita mu. Dukkan bayinka musulmi Allah ka shirya su, ka shirya musu ɗiyansu, ka shirya musu matayensu. Duk bukatun mu na alheri ka biya mana su, wayanda ba na alheri ba kama ya alheri ka biya mana su. Abinda duk muka tsoro ya Allah ka kare mu, ya Allah ka kiyaye mu, ya Allah ka kare mu, ya Allah ka kiyaye mu. Bayinka musulmi yare da manya, maza da mata, wayanda sun roƙe mu addu'a da wayanda ba su roƙe mu, mun roƙe ka dukkan su Allah ka shirya su, ka gafarta zunubansu, ka biya musu bukatunsu na alheri, na wanda ba na alheri ba kama ya alheri ka biya musu, abinda duk suka tsoro ka kare su. Musulmi waɗanda aka yi da waɗanda za a yi Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya, Allah ka zaunar da Arewa lahiya, Allah ka zaunar da jihar mu lahiya, Allah ka amintar da hanyoyinmu, Allah ka amintar da ƙauyukanmu, biranenmu, Allah ka ƙara mana aminci da lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da natsuwa. Allah ka kare mu, ka kare gidajenmu, Allah ka kare mu, ka kare gidajenmu, Allah ka kare mu, ka kare makarantun mu, Allah ka kare mu, ka kare masallatayyanmu, wuraren zaman mu ka kare mu, Wuraren ayyukan mu ka kare mu. Wuraren sana'o'in mu ka kare mu. Wuraren tahiyoyin mu ka kare mu. Inda duk muka yi ta Allah da albarkar sunayenka ka tausaya mana. Ka kai mu lahiya, ka dawo da mu lahiya. Ka kare mu daga sharrin hanyoyi. Ka kare mu daga sharrorin da a bisa hanyoyi. Ka kare mu daga sharrin ƙarfa na bisa da na ƙasa. Ka kare mu daga sharrin mutane da aljanu da sauran halittunka. Allah ka ba mu aljanna firdausil a'la. Allah ka ba mu aljanna firdausil a'la. Allah ka ba mu aljanna firdausil a'la. Allah ka kare mu daga azabobin wutarka. Allah ka kare mu daga azabobin wutarka. Allah ka kare mu daga dukkan azabobinka. Da mu da uwaye da ɗiya da iyali da zuriya da dangi da malamai da masoya baki ɗaya. Alherin da muka roke ka Allah ka ba mu shi.
KGTV.